Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Barkanmu da yau, ina sake cewa ina wuninmu. Mun haɗu yau rana ta 29 ta ci gaban firanmu. Bahaushe ya ce kyawun ɗa ya gaji ubansa. Wannan kalma tana da ban mamaki sosai. Kyawun ɗa ya gaji ubansa. Idan Bahaushe ya ce haka, yana nufin me? Yadda babansa ya zama da halin kirki, halin tausayi, halin ƙauna, bari a samu ɗansa yana yin irin waɗannan abubuwa. In uba ya zama manomi ne mai ƙwazo kuma mafarauci, sai a samu ɗansa mafarauci ne ko kuma manomin nan ne. Za ka ji an ce wannan ɗa ya yi kama da ubansa. Yau a cikin bishara mun ji Yesu ya ce shi yana yin komi kamar yadda ubansa Allah yake yi. Babu abun da zai yi wanda bai same shi daga wurin Allah ba. Idan haka ne, Yesu yana koyar da mu a rayuwarmu na masu bi, duk abin da za mu yi, mu yi koyi da shi. Yesu mai ƙauna ne, Yesu mai tausayi ne, Yesu kuma mai jinƙai ne, Yesu malami ne mai koyaswa, Yesu mai haɗa kan mutane ne. Yana kiran mu masu bi mu zama masu haɗa mutane, masu jinƙai. Idan mun yi haka, mun yi koyi da rayuwar Yesu. Ubangiji ya ba mu ikon koyi da shi yadda shi yake koyi da Allah. Allah yana warkarwa. A wani littattafai ko a wasu addinai sun ce Allah na halitta, Yesu ma ya taɓa halitta. Amma mun ce Yesu ya yi koyarwa kamar Allah. Ubangiji ya sa mana albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.